Gudun faɗa ba. Ba haka na mai macijin fama. Daure nuna ba su gaba. Ila Allahu duniya. Kai wani ya ta duniya ga. Wani ya san abin nuhi. Ta da diga da bindiga. Kai ne ba su ne ba, yaro bai ba da ma jan zaki. Kure maciyawa kai jan zaki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, yau dai ga mu ga Abba Shagon Dan Bature. Kamar yadda kuka sani, mun taɓa yin hira da shi a baya akan maganar dambansu da shi da Dogo Mai Takwasara. Abba dai sun yi damba da Dogo Mai Takwasara a baya, wato har Abba ya dan samu rauni a wannan damba da suka yi Mai Takwasara, kuma ba su ƙara yin damba ba. Abba sai da ya samu wajen wata 4, to shi kusan shekara ɗaya ma Abba yayi yana jiya, sannan ya abin nan. Amma daga baya ake tambayar Abba, ake cewa yanzu ga shi kawo rake, idan Allah ka Mai Takwasara, yaya zaka nemi wannan fansa ta wannan damba da ya ma? Mutane dai suna ta cewa Abba ya ce lalle lalle idansa idan ganinsa in ya ga Mai Takwasara sai ya ɗauki wannan fansa. To amma kuma a yau gashi Mai Takwasara ya zo, kuma ga Abba an ɗauko musu kiɗa kamar yadda za ku gani yanzu. Gashi zan sa muku ku gani, an ɗauko musu kiɗa, ga Abba ga Mai Takwasara. To amma kuma mun ga Abba kamar alamun tsoro a ransa. Yaya abin yake ne, Abba Ɗan Bature?
Gaskiya, salamu alaikum.
Ka ɗaga murya na.
Jama'a 'yan kallo, iyayen gidana da kudu da gurma da 'yan kallo. Yawwa, a matsayin wannan harkar nan ta dambe. Yau Labaran ya ɗauko kiɗan Mai Takwasara, ni na tuɓe. Mai Takwasara bai tuɓe ba. Akwai 'yan kallo da dama suna so a yi damban. Ni ne na kauce, na noƙe, na ƙi yin damban nan. Amma abin da na kauce na ƙi yin wannan damban nan, saboda na ɗan yi damban ne, na auna, na ƙara aunawa har sau uku. Ɗaya na farko, wata na 6 ban ƙara ban yi ji na jiya, ban samu lafiya ba, yadda ne wata 6 ina jiya kai. Na ƙara dawowa damba na biyu ne wata 3. Na kuma dawowa damba na uku shekara ɗaya wasu watannuka. To wannan hanyar ce ba ta da kyau nake ɗan kakkaucewa. Amma akwai wanda so suka kawai in ce kulle shi Mai Takwasara ya ce min cak da aunawa. Tun da ya zo garin nan na ƙiyin damban na suka samu ma dama suka yi damba da Mustapha namu. Amma ni kowa ya latsa, na latsa, an ce in latsa, na ƙi latsawa.
Eh, ka tsaya cak.
In ba ko ya zo gidan damban nan, Abba Shagon Ɗan Bature na Kwalkwala Arewa, ni nake fara kamawa. Kuma a matsayina suna na Abba Shagon Ɗan Bature na Kwalkwal, garkuwan Arewa. Duk wanda ya ce Arewa ba kowa, ni nake zuwa in latsa. Amma wannan zuwan da Mai Takwasara yi, wannan dawowar shi isa na ƙi latsawa.
To amma Abba, mun ji ya ce arewan ba kowa, me yasa baka fito ba?
Magana gaskiya, da ya ce Arewa ba kowa na ƙi fitowa, aunawa ne shawara da zuciyata na ƙi auna, na ƙi fitowa ne.
To me yasa? Shawarar ta zuciyar taka me ta ce ma?
Gaskiya wancan karan ne da na shiga, ban fita lafiya ba.
To saboda me? Ya ka wani irin kaji a wancan karan?
A wancan karan na yi jiya shekara guda su abubuwa.
To kuma shekara gudan nan ta sanadiyar dan maka da Mai Takwasara ne?
Gaskiya ta dalilin damban nan ce da na gurɗe ya da ke ni a wuya, sai na gurɗe na faɗa kan kafa.
Eh. To amma yanzu Abba, muna ganin cewa Dogo Mai Takwasara ya zo, ana ganin cewa lallai lallai yau ga ranar ɗaukar fansan Abba Shagon Dan Bature. Supporter suna ta tafi, ana ihu, ana cewa yau mai Abba Dan Bature zai ɗauki fansa. Kuma ga Dogo mun ga ya zo, an ɗauko shi, an ɗauko ka, kana ta kewayawa, ya zame maka madubi. Yaya abin haka?
Gaskiya iya mudubi ya zame min mudubi, sai dai in kalla in kauce.
A'a.
Saboda wannan kallon da ne na kauce, ina son abin da na gano. Dan kallo, ka tsaya a matsayinka da dan kallo. Ko dan dambe ya ce ba shi da lafiya ko yana jiya, shi kaɗai san me ya gano. Yawa, shi kaɗai san me ya gano.
To yanzu kana ganin Abba, yanzu shikenan fansar taka ka haƙura da ita?
Gaskiya dan kallo ba zai kai ni ya banni ba, amma idan ne niyyar kamawa, na yi niyya da kaina, na jungura, na san tafiya zan in kama, zan kama. Yawa, a matsayin wasu ɗan kallo su tsaya a matsayin su na ɗan kallo.
To yanzu dai mu jira kafin dai Mai Takwasara ya bar gidan nan na jihar Kano zaka kama kenan.
Eh, in ne niyya ba.
To ai niyyar muke so mu ji.
To sai na Zuciya ta yi abin da zuciya ta.
yaushe za ta zo? To a yau zuciyarka me ta ce ma?
A yau zuciya ta kaucewa ne. Amma wata ran din za a yi.
Za a yi.
Eh, kuma duk wani ɗan dambe, walan kudu walan gwarmaɗa, ya san waye ni.
Yanzu a duba ka gani a damban gasa na mashin, ana cewa wannan Rabe Bahagon Ebola, tun da Rabe yake damba a duniya ba wanda ya mai cin mutunci game da harkar damba a Kano. Kuma Rabe abokina ne, ba mu taba damba ba, sai ranar da izo Kano a damban mashin ta zo, har na wankewa Arewa farin ciki. A ranar 'yan kallon Arewa sun fita da farin ciki, sun fita da munna da komai. Sai wani ana ce mai wai Bahagon Madaki. Bahagon Madaki yana cewa Abba Shagon Dan Bature ya ci Rabe, ya ci Rabe, shi baya shan komai, baya shan komai, shi Rabe daban, shi daban. Wallahi Bahagon Igola, Bahagon Madaki, ni Abba Shagon Dan Bature na kulkul, dan tsakiya cikin gari Yalwa, tsakiya cikin gari Yalwa, Dala kenan. Magana gaskiya, in dai Bahagon Madaki zai zo ya ware mi dan ba minti 30 ko minti 40, wallahi ba zai iya jurewa ba. In kuma Bahagon Madawaki zai iya jurewa.
Bahagon Danja kenan.
Yawwa, Bahagon Janja zai iya jurewa mi awa 3, mi awa 1 da shi, ni da shi ba ceto. Dan ban nan mi awa Ba rabawa.
Awa 1 da ba rabawa?
Ba rabawa, muna cikin tsakiyar fili a awa guda. Wallahi Allah Bahagon Madaki ba zai iya jurewa ba.
To Abba, ana ganin cewa fa wai ba wai ƙarfin ka ba ne yake sa kake yin kisa, ko kuma iya damban ka yake sa kake yin kisa, kawai dai juriya ce.
Juriya ce da adda iyaye da adda tsofaffin mutane a unguwa. Wani kowa ya ce Abba yi kaza, za ba za mu ji tsaki ba, zuwa za mu yi. Fatan da za mu yi kawai Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amma a yanzu duran da na samu Bahagon Madawaki a daidai a gidan nan, magana gaskiya ni na san sai an
To amma Abba, akwai wani abu guda ɗaya da yake ba 'yan kallo mamaki. Idan kuna dambe, idan ana dambe, za a ga cewa ko wuya ka ci a damben nan, sai ka ga sai 'yan kallo su ja ana kana daga hannu a ma tafi ana "Abba, Abba". Me yasa kake sa ake ma
Wannan ba wahala bace ba, ba wuya bace ba. Ƙara nuna ne in ƙara ina da supporter, ina da masoya. Kuma har yau har gobe a gidan damben nan akwai 'yan kallo da dama so suke a sumar da ni, kuma a waje suna so na. In na taka dambe ba sa so na, dama haka wasa yake.
To yanzu Abba, gashi yau mun ga wasu daga baya suna ta daga hannu suna "Abba, Abba", kuma ga Mai Takwasara ya shigo, kuma ba mu ga ka tube ka shiga ba.
Suke nunawa a idan ba a idan ban dan ba daki da duce ba a san me za ta faru ba, ko ba haka ba? Sai an tashi kawai ra'ayina ne, ban ni niyya in kama Mai Takwasara ba ne ba. Shi isa amma ni a inda nake so ya zo dama kun ni hira da shi Bahagon Madaki, yana cewa baya cin gora, baya shaye-shaye. Ni ma bana shan komai, kuma Bahagon Madaki an fi shi lafiya. Wahalar da za a iya daukewa garanti ni na san ba zai iya ba wallahi.
To yanzu kana ganin kana roƙon wato shi Bashir Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano ya sa muku damba kai da Bahagon Madawaki?
Ya sa mana dambe. Ni ko damban kuɗi ne, ko dan ya sa mana damban kuɗi ko damban kasuwa, a jera awa ɗayan nan, ni da Bahagon Madaki, ba za a raba damban nan ba sai ta yi kisa. In ba ta yi da kisa ba, gobe ma ƙara dawowa.
A ƙara yi.
Wata guda, a jera sati ɗaya ana damban nan awa ɗaya ɗaya. In ba awa ɗaya ɗin nan kawai awa ɗaya dare an shiga tsakiyar fili, ba shan ruwa, kawai a yi.
To Shagon Ɗan Bature, yanzu dai kuma abin mamaki, mutane sufotan yan uwa wanda suke munna fansarka ta zo har gida za ka rama, kuma yanzu gashi kana nuna alamun kamar kai ka haƙura da wannan fansa.
Yawwa. Fansa ta da ta zo gida. Ni na san Mai Takwasara damban mu uku da shi.
Ta Dogo Mai Takwasara.
Ya min damban kai damba ɗaya. Daren da ya fara zuwa Kano ne wata 6. Ban ƙara damba a duniya ba, ban faɗi ba, amma ya yi min dukan waɗuwa. Ban faɗi ba. Damba na biyu.
To tsaya tukun.
Yawwa.
Masu saurare su sani, dan na farko da kuka kai wata 6n nan, tun da ya daddake ka sai da kai wata 6 baka yi damba ba.
Sai da ne wata 6 ban damba ba.
To To damba na biyu fa?
Kuma ranar ban faɗi ba. Damba na biyu sai da ne wata 3.
Shi ma daidai da ke ka.
jiya ne, Ban faɗi ba. Na ƙara dawowa damba na ƙarshe na wata na shekara ɗaya, na shekara ɗaya da wasu watannika.
Sai da kai shekara shi ma da wata da To kaga kuwa Abba Abba, ya kamata a ce wannan abin da Dogo ma ya kamata ka shiga ka ɗauki fasan ka yau.
Wasu watannikan. Wannan ne na faɗi. Wataran za a iya ɗauka.
Amma dai yanzu ka haƙura.
a yau ɗin ban tama ba. A'a, ban haƙura ba, wataran ɗin za a yi.
To yanzu To yanzu me zaka ce wa supportan ka?
Wata ran ɗin za a yi. Ni yanzu abin da zan ce wa supporter ta, duk wanda na taka damba da shi, kowaye, a ci gaba da yi min addu'a. In na yi wani abun ba daidai ba, walan kudu walan gurmaɗa, ko ka Gaya mun a cikin gidan dambe ko ka gaya mun a ƙofar gidan dambe, in kana da lamba ta ma, ka kira ni a waya ka ce, "Abba, abin da kai ba daidai ba ne ba." Ni kuma insha Allah zan gyara. Amma yanzu ta inda nake takama nake gaya Allah bukatuna, Allah ba na mutum ɗaya ba ne ba, Allah na kowa da kowa ne. Bahagon Madaki yana ta cika baki, magana gaskiya Bahagon Janja, ni Abba Shagon Dan Baturen Kulkul, magana gaskiya ba zai iya jurewa ba.
Eh, kai kana yanzu dai kana so shi Dan Liticiya man ya sa muku dambe kai da shi a sa muku damben awa ɗaya.
Wallahi ni na san ba zai iya Ya ba mu awa ɗaya. damben wani abu ba, ya sa mana awa ɗaya.
Ko ba a sa muku komai ba, kai za ka yi damben.
Yawwa. Ya sa mana awa ɗaya. Ni damban nan da ni da shi. Magana gaskiya, Allah ba na mutum ɗaya ba ne ba, kuma Allah kaɗai nake gaya bukatuna. Kuma ni ban da ɗan kallo mai gida mai zuwa ya nemo min tambaya. Ko ina da mai gida ɗan kallo mai nema min tambaya, ni ma ba zan zauna haka kawai in je in bacci ba.
Eh, gaskiya.
Ba na shan komai, shi ma ya ce baya shan komai. Ko ba haka ba, kuɗi in ka samu kuɗin dambe, kaso ɗaya ka ba 'yan uwanka su ci da abokanan mutunci. Kaso na biyu, je ka tautata wa uwarka. Uwata ita ce malamata, ubana shine malamina game da harkar dambe wallahi. Kawai in je in gaya uwata in zan da su ce Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ni, ban san bakin su me zai bi da ni ba. Ko ba ka ban kuma wannan harkar dambe.
To yanzu Abba, wato kamar iyayenka suna so kai wasan dambe?
Sun sani wallahi.
Eh, kuma kana yi?
Eh wallahi sun sani, kuma ko me zan ni, ubana ya ce min Allah ya tsare ni. Allah ya akwai wani dan kallon dambe, abun wani mamaki da na bashi, ya je lungun mu. Ya je lungun mu, na da daga training din gudu. Baban mu ya fito daga gida, muka gaisa da shi, ya ce haka da daga training din, Allah ma albarka, Allah ya tsare ka. Kaga ko a wannan abun, wannan dan kallon nan ya ji daɗi abin da babana yi min a gabansa. Har dan kallon nan ya ɗauki kuɗi ya min abin arziki, ya ban 1000, ya ce, "Abba, ka je ka sai Martina da madara." Saboda wannan abin da ya gani, babanmu ya ce Allah ma albarka, Allah ya tsare ka. To wannan abin ne har na ƙara zuwa shiga ran dan kallon nan. Shi kuma dan kallon nan da ya min wannan abin arzikin na a ƙofar gidanmu, bai taɓa sani babana ba ne ba. Har ya ce a yan damben kudu, a yan dambe shi ba kuɗi ne, amma a arewa yana ƙaunata. Kuma ko yanzu na haɗu da shi a gidan damben nan, idan Allah ya da rabona za mu gaisa da shi, ya min abin arziki. Ya ce abin da na yi, abin da babana yi min ne, wannan abin ne har yanzu har gobe ya ce ba zai taɓa manta da ni a duniya ba. Kuma yanzu dugan da Bahagon Ma da yake ce kule, in dai zai jure a yau, kai ka sani ma mai faɗa, kai ka san ba zai iya jurewa ba. Saboda dukan da zan iya ɗaukewa, kai ka san Bahagon Madaki ba zai iya ɗauka ba wallahi. Dan faɗa ki
Kai yanzu kana ganin dai Shagon Madawaki kai da shi dai ta ɗaura kenan.
Gaskiya tun da ya je yana cewa na bige ba rabe, yana kaza yana kaza, ni idan ya dake ni kama ƙarfi ya ƙara mu. Saboda wahala da zan iya ɗaukewa, ni Bahagon Madaki ba zai iya ɗaukewa ba. Amma dan baɗaki da duhu ce sai an tashi, ba a san me za ta faru ba wallahi.
Yanzu ba ƙarshe me zaka ce?
Ni a ƙarshe abin da zan ce, masoyana, duran da na taka dambe da Bahagon Madaki, kawai a yi min addu'a Allah ya bani sa'a. Na san karatun da zan fitar da kaina lafiya. Kawai abin da zan ce, Allah ya bani sa'a, kuma na san karatun da zan fitar da kaina lafiya. A yan damba ba zan ce na ciwa na ba, na ciwa ne, kowa ya san ni garkuwa ne a arewa.
To yanzu abu misali a ƙarshe A ƙarshe, magana ta ƙarshe, mun ga akwai wanda kake takurawa a damba da yawa ba sa jin daɗin damba da kai.
Kuma jaki ne ni sha duka. Gaskiya ne.
To kai kuma Abba, a duniya waye baka son yin damba da shi?
Gaskiya a yanzu babu.
A'a Abba. Ka tuna da Tsaya.
Wallahi a yanzu babu. Ina jin ka, Ali.
Ka san Ali?
Ali garkuwan Shagon Abata mai. Shine. To magana gaskiya yanzu ba zai iya jurewa ba.
Shine baka jin daɗin. Kamar ya ba zai iya jurewa ba?
Abinda kaga na gaya maka ba zai iya jurewa ba. Na je Kaduna, an ni dan ban turmi biyu, ya gaji, ya nuna ya gaji, ba zai iya ba. In shi ma Ali garkuwan Shagon Abata mai zai iya, shi ma na ba shi awa 1.5.
Shi ma ya fito?
Ya fito awa 1.5.
To shikenan, a Abba Shagon Ɗin Bature kenan kuke jin mu da shi.
Su biyu ne.
Wato ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so yadda za ku ƙara jin mu nan gaba da ni da Abba Shagon Ɗan Bature.